Masu kalmar sauraron mu, assalamu alaikum. Musoma da sanar muku cewa dangancen musabaka ta Alkur'ani mai girma da gidan rediyo da talabijin na RTN ke gabatarwa a kowace shekara zuwa ga ɗalibai hafizai makarata na Alkur'ani mai girma. A wannan shekara ma kamar kowace shekara, a yau ina Lahadi 31 ga wannan wata na Maris na 2024 aka soma kaddamar da wannan jarrabawa ta musabaka ta Alkur'ani mai girma a nan gidan wato talabijin na RTN. Kuma yayin kaddamar da wannan wato musabaka ta Alkur'ani mai girma, ya samu halartar ministan sadarwa Sidi Muhammad Raliyo da wasu daga cikin magabata na majalisar koli ta CNSP. Abokan aiki mu sun mana karin bayani ga abin da suke cewa.
Alhamdulillah, a manyan masu girma, a ministirkin sadarwa, mai girma Colonel Ibro, shugaban gidan tele, shugaban gidan radio, shugaban tsare-tsare na addinin Musulunci, da manyan malamai shekhanai waɗanda muke tare da su a nan, waɗanda suka zo saboda buɗe wannan karatu na Alƙur'ani mai girma mai daraja, wanda babu abin da ya kai shi girma, wanda abu ne wanda shike muna cikin lokacin shi a cikin wannan wata, shine watan Alƙur'ani. Ko da yake ba magana doguwa zan yi ba, kamar yadda Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani: shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Wannan wata na azumi wanda shike cikin shi ne aka sabko Alƙur'ani. Al'adar gidan tele da radiyo, dukkan shekara kusan yau shekaru sun kai 30 zuwa 40 ana tsara wannan karatu. Alhamdulillahi, a wannan lokaci da muke ciki yanzu, a yadda mun ka tsara karatun, kowane kashi na ƙur'ani gaba ɗaya, hizibi 30, hizibi 15, kowane da yadda an ka tsara musu tambayoyinsu. Insha Allahu muna fata yadda an ka fara shi lafiya a ƙare shi lafiya, kuma muna fatan Allah ya ba ƙasanmu zaman lafiya.
To Allah Ubangiji shi ba mai rabo sa'a, kuma albarkacin wannan karatu na Alkur'ani mai girma Allah Ubangiji ya kama ƙasar Nijar kwanciyar hankali mai dorewa. Daga nasu waje, malamai magada annabawa, gamayyar kungiyoyi na addinin Musulunci da ke cikin wannan kasa ta ta Nijar, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar addinin Musulunci na kasa Sheikh wato Jibril Karanta, a yau ina ne malaman suka gudanar da wani babban taro na gangami domin kira zuwa ga al'umma na wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma albarkacin wannan wata na rahama, watan yantarwa, wato watan Ramadana, da kowanne ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya ba da haɗin kai domin samun ingantaccen zaman lahiya a cikin wannan kasa ta ta Nijar, da kuma ganin cewa kowane ya taimaka ma juna, musamman a wannan yanayin da wannan kasa ta ta Nijar take ciki, tare da gudanar da kiraye-kiraye zuwa ga majalisar keton CNSP domin ganin cewa an yi komi domin samun ingantaccen zaman lahiya a cikin wannan kasa ta ta Nijar. Daya daga cikin malaman, musamman ma Sheikh Hassan wato Khalid, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar Alkitabu wa Sunna Alafahami Salfi Saleh wato EKS, ya yi karin bayani kan mimbari gaban al'ummar musulmi.
Larabawa sukan cewa hubbul watan min iman. Mutum ya so ƙasar shi alama ce wanda zai nuna kana da imani. Sannan kuma kowa ya san abin da ya sa muka haɗu a nan, ‘yan uwa musulmai, shine kiran da malamai suka yi a nan wannan wurin. Kusan dai cewa gwamna, gubernar babba nan Yame ga nan zaune, akwai maire sun taru a nan, da manya-manyan sarakuna na kewayen Yame suna zaune, ga malamai ne zaune, musulmai suka zo da 'yan uwanmu mata ga sunan zamne don su karɓa kiran appel kin da maluma sun kai don su nuna musu abin da ake so ga people, ga 'yan ƙasa, game da yanayin da ƙasar Nijar take ciki. Le 26 juillet passé, tun da aka yi juyin mulki, gwagwarmayan da citoyen, ko mu ce 'yan ƙasa, da autorité da malamai da sarakuna suka ba da haɗin kai, muka tsaya ga tunaninmu a nan escadrille da sauran wurare, sai da sozawan Faransa suka shiga jiragensu suka tai suka bar ƙasanmu.
Kowa ya san abin da an kai. Yanzu haliyan babu su cikin ƙasar Nijar yanzu. Abin da a saura, akwai American, su suna nan. Yanzu muna son mu sanar da ku, don mun kira ku cikin lokacin da hita na da wuya. Azumi ne a bakunan mutane. Na biyu, akwai zahi na rana, amma bai hana ba, saboda kishin ƙasanmu da goyon bayan hukumominmu da nuna cewa addini shine addinin Musulunci, shi muka sa gaba, bai hana ba maza da mata sun ka hito za a sauraron mesajikin da malamai za su bada. Shine yan uwa musulmai, tambihi ne muke son mu muku, mu sanar da ku ala taksir, sanarwa ne zuwa ga 'yan ƙasa gaba ɗai. Gwagwarmayar da mun kai baya, kada ku manta, a cikin wannan watan azumi ma muna son taimako daga gare ku, ku roƙi Allah Maɗaukin Sarki, a yawaita addu'a fi hazihi al-ayyam, fi afdal ayyam, yani a cikin mafificin ranakun ga, ko a ce dararuwan ga wanda za su biyo baya na ashurul awakir, shine na ƙarshen watan Ramadan, a matsa ma karanta alkunuti, wuraren tarawihi da wuraren tahajjud da wuraren ba da jima'a da wuraren tafasir inda ake tafsiri, sannan da wuraren da ake buɗe baki kamar wada president ya gai yanzu. Haka muke so. Sannan in Allah ya gwada muna bayan sallah na Idil Fitr, za mu koma ga yanayinmu na da wadda mun kai escadrille, irin ƙoƙarin da people sun kai, 'yan ƙasa sun kai na nuna kishin ƙasarsu, to za mu dawo ga wannan yanayin. Shi ne yake sa muka haɗu a nan mu muku rappel ko kuma mu sanar da kuwa ai muna bisa bakanmu game da waɗanga da annan cikin ƙasanmu. Ba mu son wani ya takare su da wani abu ko ya zage su ko ya kai musu hari. A abin da muke so, addu'ar da mun kai, roƙon Allah da mun kai, addu'o'in da mun kai, Faransawa suka ba da bai, ita muke so mutane su dawo gare ta, don su ma Amerikawa su bar wannan ƙasar ba tare da ma an zub da jinin kowa ba.
Idan mun je a jihar Damagaram, daga nashi waje ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiyar al'umma, ƙwararre kan sha'anin kiwon lafiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, albarkacin rangadi na kwanaki 4 da ya kai a wannan jiha ta Damagaram, a yau innan ne aka gudanar da raskwana musamman ma kan abin da minista ya shaida ma idanunsa yayin wannan rangadi na kwanaki 4. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Kasu Mutari, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan babbar tawaga ta haɗin gwiwa tsakankanin ofishin ministan da ke kula da kiwon lafiyar al'umma da kuma ƙungiyoyi na duniya masu hannu da shuni, an shirya ta ne dangance da wato wannan babban kundi mai maganar ƙara inganta sha'anin kiwon lafiya a cikin wato ƙasar nan tamu. Kuma tsawon kwanaki wato guda 4, ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiya, wato Medecin Colonel Major Garba Hakimi, ya kasance a cikin departament daban-daban na cikin wannan jiha ta Damagaram, musamman ma inda ya kasance a cikin wato likitoci daban-daban. Wannan kwa domin ganin yadda ma'aikata ke tafiyar da ayyukansu, ya samu kuma sakamakon abin da za a riƙewa game da jumlar yadda ake tafiyar da sha'anin kiwon lafiya a cikin wannan jiha, irin matsalolin da ake cin karo da su, da irin wato gudunmuwa ko hanyoyin da ya kamata a ɗauka don inganta sha'anin kiwon lafiya. Magana da ke shaƙe a zuciyar shugaban ƙasarmu, wato General de Brigade Abdurrahman Tchiani, bugo da ƙari shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, wato CNSP. Kuma dukkan wuraren da ya kasance, mai girma minista kan yi unhwani da wannan dama bayan gagarumin tarban da yake samu, yakan isar ma al'umma gaisuwar wato shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister wato Ali Muhammad Lamine Zeine. Sakamakon dai wato wannan rangadi na bayyana cewa alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kamar yadda shugaban ma'aikatar jiha mai kula da kiwon lafiyar al'umma DRSP Dr. Faruk Manzo ya bayyana mana.
An ba da albishir ɗin da za a kawo manyan la'urori, musamman ma scanner da IRM, a cikin Wagga likita ta jihar Damagaram, likita wadda ake ce ma national, mai kula da jahohi da ma Damagaram. An ƙara jan hankalin likitoci, musamman ma shugabannin likitoci na jiha da na gunduma, bisa kan larwan abin da ake yi a cikin likita, don saboda abin da ake yi wanda ba shi ba ne a yi sauri a gyara, kuma abin da ake yi na ƙwarai a ƙarfafa shi.
A ƙarshe mu sanar da ku cewar mai girma minista ya yi unhwani da wannan dama domin ƙara isar da gaisuwar gwamnati zuwa hukumomi na bariki, na gargajiya, wakilai na al'umma daban-daban, saboda irin ɗimbin goyon bayan da su cikawa don ƙarfafa sha'anin kiwon lafiya. Haka ya kawo godiya ga dukkan abokan hulɗa waɗanda su ma ce tsaye-tsayen daka don inganta wannan sha'anin na kiwon lafiya. An yi godiya ta musamman zuwa ga dukkan ƙwararrun ma'aikata, malaman likitoci birni da karkara waɗanda ke tsaye-tsayen daka wajen kula da tafiyar sha'anin kiwon lafiya gabaki ɗaya a cikin ita wannan jiha ta Damagaram.
Daga nasu waje, al'umma na garin Junju sun karɓa kiran shugaban ƙasa kan wato kiran da ya yi ma 'yan ƙasa na gabas da yamma da kowane ya ƙoƙarin ganin cewa ya ba da tashi gudunmuwa zuwa ga gidauniyar FSSP. Al'umma na garin Junju sun ba da nasu gudunmuwa ne zuwa ga hannun shugaban gundumar Junju. Abokin aikinmu Ali Hashimu na jihar Dosso ya aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A ranar shekaran jiya ne a garin Junju al'umma garin Taka Lafiya sun zo ne inda suka miƙa kuɗi kimanin jika 240 na Faransefa kambacin wato taimako da suka ba da zuwa ga wannan asusu na ƙasa na ceton ƙasa FSSP da horon shi. Sannan kuma sun miƙa kuɗin ne zuwa ga shi magajin garin Junju, Garba Nuhu. Daga nashi gefe ya miƙa wannan kuɗi zuwa ga shugaban gundumar Junju, Kaftan Hamas Kunde. Sun kada baki ga yadda suka ce.
Ga abin da Allah sauwaƙe mana gudunmuwa cewa da tarbaci na mai gida gwamnati, shugaban ƙasa. Muna murna da hawan shi, talaka sun yi murna ƙwarai da gaske. Shi a wannan garin Taka Lahiya. Wannan tarbace da sun kai jaka 240. Mun ba da goyon baya, muna murna kuma ƙwarai da gaske.
Ina matuƙar godiya da wanga tallafi da kun ka kawo domin a sa su ga gidauniyar ƙasa da an ka buɗe domin taimaka ma shugabanninmu, jagororinmu da wanda ƙarƙashin General Abdurrahman Tchiani. Wannan kuɗin da kun ka ba da, kun nuna ƙiyauci, kun nuna son ƙasarku. Muna yi muku godiya. Mun gode mai gari, Allah ya saka da alheri, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu.
Daga bisani ita wannan tawaga a ƙarƙashin jagorancin shi prefe Kapitan Hamasu Kunde sun ziyarci wani babban gandari da ke nan birnin Junju, inda wasu manoma suke sarrafa rogo na suna maida shi kai tsaye garin rogo ko kuma tapioca. Al'umma kimanin 56 ne suke aiki a wannan wurin. To daban hannun shi sarkin kanton na Junju, Bashir Hambali. Ita dai wannan tawaga kai tsaye ta zanta da su manoman, inda kuma suka shaida musu filla-filla yadda suke tafiyar da wannan aiki na sarrafa rogo da kuma irin wasu ayyuka da suke yi a wannan wurin. Sannan sun ziyarci babban gandari na rogo da inda ake noman kankana, duka wannan daban hannun sarkin kanton na Junju, Bashir Ambali, ganin cewa ƙasar ta Nijar ta tsere bisa kan al'amari na cimaka.
Har yanzu dai a jihar ta Doso, inda daga nasu waje jami'an tsaro na yankin Dogon Dutse suka yi nasarar kama 'yan su ɓata gari da ke gudanar da aikin sarandin mugun ƙwayoyi. Akan haka ne aka shirya wani gagarumin taro na bayyana wa'annan mugun ƙwayoyi zuwa ga al'umma na wannan ƙasa ta mutu Nijar da ma wa'anda suka kama su. Kuma wato an samu halartar magabata na bariki da ma na gargajiya. Abokin aikin mu na jihar Dosso, Harisu Garba, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ranar jiya ne an ka gwaji ƙwaya wadda jami'ai na Police National rehe na gundumar Duti sun ka kama, ya kai kimanin kumshi 82 na wannan sinadari na chanvre indien da ke tashi kimanin miliyan 7 na sefa. An yi wannan haɗuwar ne gaban idanun magabata na gunduma ta Duti tare da halartar mataimaki na daraktan ofishin Police National na jihar ta Doso. Cikin dai bayanan nashi, darakta na Police National rehe na gunduma Duti ya yi bayani bisa wannan kamu.
Wannan saisie bisa barrière ne aka kama shi, kuma wanga tahaliki masu ta'ammali da ƙwaya ne a jihar Dosso, Maradi, jihar Tawa, ko ma har ma a ce su ƙetara da ita.
Muna kira ga mutane a ƙara buɗe ido wannan goyon baya da ake kawowa a limka, saboda su wannan fa da shi ta'addanci yake ƙaruwa, da shi ake ɓata mana yara. Kenan mu ci gaba da ba da goyon baya ga jami'an tsaronmu.
Mai martaba Sarkin Arewa shi ma dai ya zuga su kamar haka.
Zan miƙa godiyata ga shugaban gunduma ta ya miƙa ta ga jami'an tsaro na Dogon Dutse, kuma musamman hukuma mai kula da miyagun ƙwayoyi, tunda ba so guda ba ne, ba so biyu ba ne, so da yawa ne mun shaida, mun gani irin ayyukan da suke yi. Sai dai mu ce Allah saka masu da alheri. Kiran da nake ma jama'a, population, duka waɗannan ayyukan wa sai kun sa ido, sai kun kama ma jami'an tsaro duk inda suke. Iri wanga harakoki na ƙwaya kamar makamashi ne na ta'addanci, kuma suna lalata muna al'adu, suna lalata muna al'umma. Kenan a tahi tsaye a sa ido ga duk wani mai ɓata gari, a sanar da hukuma.
Daga ƙarshe dai muna tuna muku da cewa kantoma na gunduma Duti, Kaftan Ya'u Ada, ya zuga su ya kuma miƙa kira ga al'umma da cewa su kama musu don su sauke nauyin da ya rataya kansu na kare al'umma da kayayyaki da kuma tsaida duk wani kasuwanci da bai bi ka'ida ba a cikin faɗin ƙasar tamu ta Nijar gaba ɗaya.
Idan mun karkare da labaranmu a jihar Diffa, inda a ranar jiya ne ministan noma Muhammad Alhaji tare da rakiyar shugabar gidauniyar FSSP Madam Bara Hajiya Rakiya Jarmakwai suka kaddamar da wato babban aikin nan na noman gandari a wannan jiha ta Difa. Akan haka ne matasa na jihar Diffa ayo ina abokan aikin mu suka yi hira da su domin jin ko sun shirya tsab domin ganin cewa sun kama ma wannan shiri. Wasu daga cikinsu na bayyana gamsuwarsu da kuma farin cikinsu akan wannan aiki alkhairi da aka kawo musu a wannan jiha ta Difa. Ga abin da suke cewa.
Yau wannan wata rana ce wanda mu 'yan jihar Diffa muke farin ciki da ita. Mutane ne wanda suka zo da guri don cimma manufa ta talakawa, ta 'yan ƙasa da kuma abin da ƙasa suke so. Sannan suka tambayi ra'ayin 'yan ƙasa, menene ya kamata idan domin ita ƙasa dole sai an samu foundation wanda zai sa ta bunƙasa. Sai aka ba da shawarwari, aka ce ya kamata a bunƙasa noma da kiwo. In ka ɗauka tun daga Tam zuwa Habboso, kaɗan kin shi ka samu kusan eka 4,000 ko 5,000 wanda mutane suna nan suna yin gonakinsu nasu na kansu, banda gandari wanda ke ƙarƙashin gwamnati.
Mu matasa mun ji daɗin shi sosai, saboda akasari idan ka diba wani abin na matasa ne. Lallai na kowa da kowa ne, na duka al'ummar jihar Diffa ne, amma matasa sun ji daɗin saboda wannan noman da kake gani dama abu ne wanda matasa suna nan gayi. To cert périmètre inda ada na noma kaɗan ne. Yanzu ka gani mun samu da taimakon tallafi wannan na gidauniya ta ƙasa an kawo, za a ƙara filayen noma, kuma za a keɓance ruwa, ya zamanto ruwa ba za su ci gaba ba da ɓata gonaki da kuma noman mutane. Matasa sun ji daɗin wannan abun sosai da sosai, kuma sun ɗauki alƙawarin. Dama rashin aiki ne, wani abubuwa duka da kake gani mutane suna yin shi, wallahi rashin aiki ne. Amma yanzu Allah ya sa wannan abun ya kawo, kuma wannan aiki aiki ne wanda mu ma mun iya shi, muna iya yin shi. Insha Allah za mu ba da tallafin mu, gudunmuwar mu daidai gwargwado 100% za mu taimaka mu, za mu kama ma shugabannin mu, ma'aikatan mu, dan a samu a cimma wannan buri, ya zamanto mun yaƙi yunwa a cikin gida mu kanmu da kanmu.
Wannan projet vraiment projet ne wanda yake dama mun jima muna jiran shi. Projet ne wanda zai shahe mana hawaye. Bai projet ne wanda yake a yanzu za a samu aiki ga matasa, za a samu abinci, wadata abinci, tunda mun jima nan Difa muna jiran a kawo muna kayan tallahi yadda za mu samu mu yi noma da kyau. Me an jima kuma ana muna alƙawla, sai yau ne Allah ya sa alƙawalin ya cika. Wanga kuma projet da ya zo na grande irrigation, vraiment mun yi lale, mun ji daɗi. Kuma yau an mana alƙawali bayan wata ɗaya, yau an zo an yi lancement, mun gani lalle yau mu ne waɗanda suka gani, mun shaida ci cewa an zo gaskiya don a sa a yi mu samu incin kanmu na ɓangaren abinci.
Ana zance, ana zance, to gashi har ya tabbata. Shi wannan babban aiki wadda za a yi zai kawo ma al'ummar jihar Diffa, zai wanke musu hawaye. Tunda kasan jihar Diffa muna noma wata kala ta shinkafa wadda a hakan a banzanta ma kana iya ci, wadda ake cema gambiyaka. To da ya zamanto ana ambaliya na ruwan nan, ya sa jama'a suka bar noma wannan Shinkafa suka koma shinkafa ta noman rani. To kenan in aka yi wannan gandarin, aka bi aka yi wannan kare inda ruwa yake zuwa ya mamaye gonaki, an samu dama a yi wannan noman. Kuma noma ce wadda za ta ba dama al'ummar jihar Difa su bunƙasa, su bunƙasa, abinci ya bunƙasa, shinkafa ta bunƙasa, ko abin da za a noma ya bunƙasa, kuma ya zamanto duk jihohi ma na ƙasar Nijar za su samu albarkacin noma wadda ake yi a Difa wannan.
To madalla, masu kalmar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yardan mai duka abokan aiki mu za su ɗauke da su labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin ilahira abokan aiki wanda suka dafa muka gabatar muku da shirin, musamman ma ni da na shirya na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu Jibala da Bage, nake fata Allah mai kwami komi ya sake salam da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Télé Sahel. Assalamu alaikum.